هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تخشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da kasancewa wannan lokaci kuma a tashar mu na Zee Darus Sunnah TV. Muna roƙon da ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, da zarar mun ɗora shiri ya iso muku akan lokaci. Mun gode. Insha Allah mun kawo muku alamomin ciwon fibroid. Cikakken bayani akan menene fibroid da maganin cutar fibroid. Fibroid wata matsala ce a mahaifar mace, wato wani yanayi ne da wani curin nama ko in ce ƙululu yake fitowa kuma yana girma a mahaifar mace. Haka zalika, mafi yawan nau'in fibroid da ake samu baya da alaƙa da ciwon daji, wato cancer. Baya ga haka, wasu matan sukan samu wannan matsala ta fibroid tun daga lokacin shekarunsu na samun haihuwa, wato daga shekara 16 zuwa 45. Wasu daga cikin alamomin fibroid: Na farko, zubar jinin al'ada na tsawon lokaci. Na biyu, zubar jini baƙi a lokuta ko tsakanin lokutan haila. Na uku, ciwon ƙugu saboda ƙululun yana danna wani sashin jiki a cikin mahaifa. Na huɗu, yawan fitsari. Na biyar, ciwon baya daga ƙasan baya. Na shida, jin zafi ciwo lokacin yin jima'i. Na bakwai, rashin jini saboda yawan zubar jini. Na takwas, rashin jin daɗi a mara musamman saboda girman ƙululun a ciki. Na tara, basir mai tsugunno a bayi saboda rashin fitar bahaya. Na 10, ciwon ƙafa. Na 11, girman ciki kamar mace tana da juna biyu amma ba juna biyun ba ne, musamman idan fibroid ɗin ya ɗan yi girma. Sannan ga wasu matsalolin da fibroid yake haddasawa. Na farko, matsala lokacin naƙuda. Na biyu, matsala yayin fama da juna biyu. Na uku, matsalar rashin samun juna biyu, rashin ɗaukar ciki saboda ƙululun ya toshe ko ya danna wani ɓangare na mahaifa. Na huɗu, yawan ɓari, wato zubewar ciki. Ya ku ‘yan uwana mata, yana da matuƙar muhimmanci ga duk mai jin ɗaya ko fiye daga cikin waɗannan matsalolin da na faɗa da ta maza ta garzaya asibiti domin a bincika ko kina da matsalar fibroid. Idan kuma kin riga kin sani, to sai ki nemi magani. Abin da ke kawo matsalar fibroid: har yanzu dai masana ilimi a fannin lafiya na ƙoƙarin fahimtar cikakken dalilin da ya sa ake samun fibroid. Sai dai an gano cewa yawan sinadarin estrogen a lokacin shekarun da mace ke iya samun haihuwa yana da nasaba da lokacin da mata ke samun matsalar fibroid, daga shekara 16 zuwa 50. Shi ne lokacin da sinadarin ya fi yawa a cikin jinin mace. Shin mene ne estrogen? Estrogen ɗaya ne daga cikin manyan sinadaran jikin mace, wato sinadari ne na jinsin mace da ke tafiyar da girman jikin mace, rayuwar mahaifanta, yanayin halittar da ya shafi jima'i. A lokacin balaga, sinadarin na taimakawa ya sa ƙirjin mace da gashin mara da hammata su fito, kuma shi ne ke saka sha'awa ko yawan sha'awa ga mace idan ya yi yawa. A lokacin balaga, ƙwayayen mahaifa ovaries za su fara samar da sinadari, za a iya kiran sinadarin da estrogen, wanda za mu kira shi da Hausa maƙerin 'yan mata, domin kuwa shi ne ke taimakawa wajen sauye-sauyen halittar jikin mace yayin da take girma. A taƙaice dai, estrogen shi ne sinadarin da fibroid suka dogara da shi domin samun daɗa girma a mahaifa, wato makamashin fibroid kenan. Fibroid zai ci gaba da girma har sai lokacin da mace ta bar yin al'ada saboda girma. Daga nan sai ya fara ƙanƙancewa. Allah ya kare mu. Shawarwari ga mata akan fibroid. Haƙiƙa, duba da duk waɗannan alamomin, ya kamata a fahimci lallai akwai level ɗin da in ya kai, matsalolin da macen za ta ke fuskanta ba za ta iya jurewa ba. Don haka akan duba a asibiti a ga wane ɓangare ya fito da yanayinsa. Lallai duk macen da take fuskantar da yawa daga alamomin da muka lissafa, kar ta yi wasa da lafiyarta, ta je asibiti a duba ta.
Idan an taɓa duba ki an tabbatar kina da shi, to zama haka bai dace ba, domin da yawa baya barin ciki ya zauna jikin mace. Ko da an samu ya shiga, baya zama. Ga yawan ciwon ciki, sannan fitan jinin al'ada da yawa ka iya sawa ta rasa jini, ta haɗu da anemia, wato ƙarancin jini. Domin samun maganin cutar fibroid na Musulunci, sai a nemi waɗannan abubuwan kamar haka da zan lissafo muku. Na farko, garin asalin albabunaj. Na biyu, garin habbatus sauda. Na uku, garin hulba. Na huɗu, garin dammul akhwain. Na biyar, garin sasabu. Na shida, garin habbatul rashad. Na bakwai, garin karfis. Na takwas, garin tafarnuwa. Na tara, garin zaitun. Na 10, garin yansun. Kowanne daga cikin wannan da na lissafa a samu kamar cokali 5, wato babban cokali. A samu zuma mai kyau a dama su gaba ɗaya, sai a dinga sha cikin babban cokali 3 da safe, 3 da yamma, kullum kullum har ya ƙare. Insha Allahu zai yaye gaba ɗaya, ba sai an je ana maganin asibitin zamani ba. To nan muka kawo muku alamomin cutar fibroid da abin da yake kawo fibroid da ma sauransu. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu na Zidarus Sunna TV domin kawo muku shirye-shirye masu amfanarwa, ilmantarwa. Nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu haɗu a shiri na gaba. Mun gode.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.